To fa, a cikin shirin namu na yau, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawai kai tsaye ga abubuwan da muke ɗauke da su. Amma kafin nan, idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da alamar liking ga wannan bidiyon, yace za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Iyalanmu kuma ki mana godiya, mu ƙara zuwa kuma mu ƙara godiya iyayen. Allah saka miki da kusa.
To Maryam Yahaya, ya jiki?
Jiki alhamdulillah, idan ni yanzu ma na riga da na samu sauƙi.
To kamar tun yaushe, tsawon wani lokaci ne baki da lafiya?
Gaskiya zan yi kaman wata ɗaya haka.
To kamar menene ke damunki?
Na yi typhoid da malaria ne, ina kan yin shi, to amma yanzu alhamdulillah na samu lafiya.
To amma kamar wasu raɗe-raɗi suna ta yawo da ake cewa kamar an miki makar ko jifa ne ya same ki da ya kwantar da ke tsawon wani lokaci.
Gaskiya ni ba jifa ba ne ba, don ban ba san shi ba.
To kamar dama can kina da wata lalura wacce ta shafi makamancin ko iska ko wani abu makamancin haka, wanda kamar haka wasu suke ganin na da alaka da cewa ko wani abu aka yi miki?
A'a, ba ni da iska don ban taɓa yi ba.
To kamar yanzu ya kike jin ƙarfin jikinki?
A'a, jikina yanzu gaskiya alhamdulillahi, kawai dai sai dai irin dai rashin ƙwari, kuma daman shi ciwo in ka warke sai a hankali ƙwari yake zuwa.
To kamar yanzu yanayin zafin ciwon?
A'a, yanzu gaskiya bana jin zafin ciwon komai, bana ji.
To kamar daga abokan sana'a, wanki na abokan sana'a, wani irin gudunmawa ko ƙarfin gwiwa suka ringa baki tsawon wannan lokaci?
Gaskiya babu wanda bai bani ƙarfin gwiwa ba, babu wanda bai zo ya duba ni ba, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, maza da mata. Na gode.